Wani ya kenan, gaskiya kenan, haka take ɗin nan. Haƙuri wajibi gun ka Bilal kenan. Ɗan uwa rabin jiki, hannunka bai riɓe, ka yanke kayar, ka ƙara juriya. Ɗan uwa rabin jiki, hannunka bai riɓe, ka yanke kayar. Bilal, ƙara juriya. Bilal, Bilal. Iyaye siraɗinmu ne, muɗin ai mallakinsu ne, da daɗi ko rashinsa ne, mi musu ɗa'a dole ne.
Zan baki anjima, ina so zan je ofis ɗin Yaya Jafar ne.
Haidar, 100,000, me zaka da 100,000 kai ko?
Haba Hajiya, 100,000 ne ba. Kawai ina so in sa aljuna ne in na fita in na ga wani abin in siya. Kuma ma dai Hajiya, ai aro na ce ki bani, in Allah ya yarda anjima kaɗan zan baki abinki ina dawowa daga ofis ɗin Yaya Jafar.
Yanzu kake so ko sai an jima?
Yanzu nake so, kuma aro zaki bani, in Allah da ina dawowa anjima zan baki.
Uwa ke ƙara nazari, komai a zahiri, soyayya kar ta rurrufe idanuwan kidu. Burina ya nintsi dan ya samu katari, a rayuwa ta duniya ya samu guziri.
Wallahi daga ofis ɗin Yaya Jafar nake. Na je gurin shi zan amshi kuɗi ne, sai ce in zo in same ka amsa.
Kuɗi kamar nawa kake buƙata?
300,000.
Yaya Jafar ɗin ne ya ce a baka 300,000?
Ka kira shi a waya ku yi magana da shi, sai ka ji daga bakin shi. Haba Yaya Bilal, na ga dai 300,000 na tambaya, ba wasu kuɗi da yawa ba. Kuma ma kamar ni in zo tambayan 300,000 sai an tsaya ana wasu wasi ko wani kokonto a kai. Na ga dai kuɗin nan akwai shi.
Akwai su kamar yadda ka ce, amma ba wai kashe su ake ta kowace siga ba.
Yanzu Yaya Bilal, na tambayi 300,000 har sai an tambaye ni ta yaya zan kashe su? 300,000 nan fa za a iya kashe su a cikin kwana 1 zuwa 2.
Me za ka sayar 300,000?
Sha? Wani abu ne nake so zan yi da su mai muhimmanci.
Ok, shikenan. Ka je ofis ka jira ni. Ina zuwa. Za ka bi shi.
Ka san wani abu? Kyan kuɗin Bello a gansa a jikinka ko a gansa a hannunka. Kaga wannan wayan da ka siya, ita karan kanta girma ce.
Wato ai da tuntuni ya kamata fa a ce an kama hanyar raba muku gadon nan naku. Amma ni ban san me ake jira ba.
Kai ma kenan. Ballantana kuma ni. Ni wani gaya muku gaskiya. Ban san mahaifinmu yana da tarin dukiya haka. Ashe ni ke da kawai suke yi a Dubai. Duk lokacin da na dawo hutu sai su bi su a zalzale ni in yi in koma lokaci ya.
Zai dai shiga ka.
Wa ina? Ai bari in gaya maka. Idan ka ƙara gani na bar ƙasar nan na fita, to ba dai da sunan karatu ba.
Sai dai da sunan hutawa kenan.
Yawwa, ka ji magana ɗan gari.
A da gaskiya ni ma na goyi bayan ka wallahi.
Yanzu dai mu ajiye wannan magana. Ina za mu je?
Kusa me za a yi? Akwai sauran wata 50,000 a hannuna. Ina ganin kawai ai mu je mu raka shi da ita.
Gaskiya ne. Na to me muke jira? Yawwa.
Bilal, wannan su ne takardun. Ka je da su can ofis. Idan ka gama cikewa, sai ka damun da su. Shi ma Al'amin na bashi, ina jiran ya damun da su.
Yawwa, ya insha Allah zan yi ƙoƙari in tabbatar da cewa na yi gama aikin siyo gaba ɗaya. Yawwa, ya maganar tafiyar taka?
Eh, yana nan tafiyar. Gashi kuma ina so zan je Kano wajen taron mitin ɗin nan. Ga kuma Alhaji Hudu ya ce yana buƙatar a kai masa shinkafa mota ɗaya.
Ok, amma fa muna da sauran balance a wurin shi.
Tun da haka ne, ina ganin kawai ka shirya ka je ka same shi sai ku yi magana. In ya so daga nan sai ka wuce Kano kawai.
Yaya, wannan mitin ɗin mai amfani ne sosai, yana da muhimmanci. Ya kamata a ce kai ka ji da kanka.
Wato Bilal, da ni da kai duk ɗaya ne. Na yarda da basirarka da hazaƙarka. Duk abin da zan ce a wajen, na tabbata kai ma za ka iya faɗa. Don haka kawai ka shirya ka tafi. Yauwa, akwai abin da nake so na nuna maka a cikin takardun. Sannan kuma akwai saƙon da nake so in baka, yana nan a cikin mota. Mu je daga waje ko?
Bilal, Bilal, Bilal.
Maganar kaya za su shigo, amma sai jibi. Akwai sauran cikon kuɗi da ya kamata ka bayar. To ya kamata dai ka turo da su, tun daga wasu sababbin kaya za mu ƙara baka. Ok, haka ne fa, gaskiya ne ya kawo min kuɗin. To babu matsala, Allah ya kai mu da jibin, insha Allah za a samu kayan.
Da waye kai waya?
Wallahi wani abu ne ya ɗaure min kai. Shekaran jiya zan tafi Kano, Alhaji Hudu ya kira ni ya faɗa min yana buƙatar shinkafa mota ɗaya. Muka yi maganar cikon kuɗi da ake binsa, ya ce zai bayar. Na tura masa Bilal domin su yi maganar, daga nan zai wuce Kano. Jiya muna tare da Bilal a ofis, ne masa maganar kuɗin, ya ce zai turo, amma har yanzu bai turo ba. Gashi yanzu mun yi magana da Alhaji Hudu ya tabbatar min da cewar Bilal ya je ya same shi a ofis. Daidai lokacin an kawo masa saƙon kuɗi, ya cire kuɗin ya bashi.
Amma me yasa Bilal zai fara haka? Ya ana yabansa sallah kuma zai kasa alwala?
Mahaifinku ya bar dukiya mai tarin yawa. Ka san shi da kyauta. Wai da ma ya rabar da wasu gidajen ga marasa galihu, gidan marayu.
Hajiya, dama haka mahaifinmu ya bar dukiya mai tarin yawa?
Ƙwarai kuwa, amma duk da haka akwai gidajen da ake kaiwa na marayu da kuma masallatai ana kaiwa sadaka.
Wai kina nufin a yanzu haka akwai inda ake ɗiban kuɗinmu ake kaiwa?
Kwantar da hankalinka. Zan yi ƙoƙari in gano maka wasu sirrikan da zaka cimma burinka.
Ina so ka shiga cikin wannan lamarin domin ina cikin damuwa.
Ban goyi bayan a bashi riƙon wasu ɓangura daga cikin waɗannan kamfanonukan namu ba.
Yanzu baki gamsu da duk bayan da na miki ba kenan?
Ba zan gamsu da abin da zaka gaya min ba, ko da ko zaka cika duka littattafan da ke cikin duniya nan.
Me yasa zaki ce haka?
Saboda na ga zahiri kuma ba zan yadda ba.
Ai ina ba zai yiwu ba. Sanya aikin gara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gode sosai Bilal, sai dai ina so mu riƙe alƙawarin juna.
Ai ɗan halak baya manta halacci.
Kana da gaskiya akan wannan lamarin, amma matarka ta tafi gida.
Lallai ba za ka gane ba ne.
Jafar ya cuce ki, ya miki yaudarar da har ki mutu ba za ki iya mantawa da shi ba, sai dai ki masa Allah ya isa.
Congratulations. An samu ɗa namiji.
Zan je asibiti, amma ka tabbata idan har aka faɗa min abin da kake ƙoƙarin fahimtar da ni ba haka ba ne. Jafar, wallahi, wallahi.
Yanzu inda da tsautsayi shikenan kayi kisan kai fa. Wai me yasa idan ranka ya ɓaci ba za ka yi ƙoƙarin shawo kan zuciyarka ba?
Ban yi haka don wata manufa ba akan Haidar.
Haidar miliyan 100 nashi ne shi kaɗai?
What? Miliyan 100 a hannun Haidar?
In ji akwai kuɗi a tare da kai, wannan aiki na ne, an riga an gama kawai.
Gashi yanzu mun yi magana da Alhaji Hudu, ya tabbatar min da cewar Bilal ya je ya same shi a ofis. Daidai lokacin an kawo masa saƙon kuɗi, ya cire kuɗin ya bashi.
Wannan kuɗin da ke cikin wannan jakat za su ishe ku, suna da yawa.
Irin maƙudan kuɗin nan da muka kwasa, ga wa'yansu kuma can za a je a kwaso mana. Wai me ka sha ne yau?
Oga, mu kashe shi kawai mu ƙwace motar.
Da gaskiya tana cike da ƙalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Da gaskiya tana cike da ƙalubale, Bilal da muke gaskiyar ka ƙara juriya. Bilal, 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 Bilal. Rayuwa kenan, duniyar kenan, wani na fahimta, wani ya kenan, gaskiya kenan, haka take ɗin nan, haƙuri wajibi gun ka Bilal kenan. Ɗan uwa rabin jiki, hannunka bai riɓe, ka yanke kayar, ka ƙara juriya. Ɗan uwa rabin jiki, hannunka bai riɓe, ka yanke kayar, Bilal ƙara juriya. Bilal, Bilal, iyaye siraɗinmu ne, buɗin ai mallakinsu ne, da daɗi ko rashinsa ne, mi musu ɗa'a dole ne. Uwa ki ƙara nazari, komai a zahiri, soyayya kar ta rufe idanuwan kidu. Burina ya nutsu dan ya samu katari, a rayuwa ta duniya ya samu guziri. Bilal, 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 Bilal,